Abin da ya zo da shi, shi yasa ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, hadisin Bukhari. Duk wanda ya gani a cikin al'ummata zai shiga aljanna sai wanda yake. Ila waman ya aba ya rasulullah? Suka ce waye zai kiya ba akin Allah? Yace man ata'ani dakala aljanna wa man asani faqad aba. Duk wanda ya mun da'a ya shiga aljanna. Duk wanda ya saba mun ya ki shiga. To dole ne yi wa manzon Allah da'a. Shi yasa baka duba alqur'ani ka ga wata hikima, ayar da kila zaka iya danganta ta da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aya ɗaya ce, kuma duk tilawa ka baka isa kawo ta biyu ba. Ita ce ayar da ke cikin suratul Tauba: qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasada wa masakin tardawnaha. Sai ce ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Kaga a ƙarshe Allah ya ce in kun fi son wannan abubuwan guda takwas, iyayenku da ƴan uwanku da matanku da danginku da dukiyarku da gidajenku da kasuwancinku, da ku sha zaman ku har sai Allah ya kawo al'amarinsa. In kun fi son sama da Allah da manzon Allah da jihadi. Amma a Qur'ani ayoyi ba iyaka 30 da wani abu suna maganar ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah. Guda biyar a cikin in Allah ya ce atiullaha, sai ya maimaita kalmar ati'u sannan ya kawo manzo. Ya ayyuhal ladina amanu atiullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Wa atiullaha wa ati'ur rasula wahdaru a cikin suratul Ma'ida. Sai kuma qul atiullaha, sai maimaita wa ati'ur rasul, fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum. Ya ƙara ce wa in tuti'uhu tatadu. Yace ya ayyuhal ladina amanu atiullaha wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum cikin suratul Muhammad, suratul Qital. Sai wa atiullaha wa ati'ur rasul a cikin Suratut Taghabun. Banda irin su wa atiullaha war rasul, qul atiullaha war rasul, ya ayyuhal ladina amanu atiullaha wa rasulahu. Banda irin su wa atiullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum. Banda irin su man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim. Duka wannan Allah ne ce a mai da'a, mai da'a, saboda yi mai da'a ya zama wajibi. To a nan Ahlus sunna suke samun matsala da yan bid'a. Su zaka iya kawo abin da annabi ne ya koyar ma a ce na shehi yafi. Wannan suna wannan. Wani yaro a Bauchi ya taɓa cewa salatul fati ta fi salatul Ibrahimiyya, gaba take da ita. Wani bawan Allah a Kano ya ce salatu tunajjina shi kuma gaba yake da salatul Ibrahimiyya. Har ma yake cewa a cikin salatul Ibrahimiyya akwai tauye darajar manzon Allah. Yanzu manzon Allah kenan shi ake tuhuma, yanzu kuma shi ne ya koyar da tauye darajar kansa. Wanda salatu tunajjina ɗin nan fa, Alfakihani wanda ya sharhin umda, ni ina da umda da yayi sharhin nasa. Alfakihanin nan a shekara ta 734 yayi wafati, farkon ka karni na 8, wanda yanzu daga zamanin Annabi sallallahu alaihi zuwa yanzu karni nawa? Zuwa lokacin sa karni 7 akai, an shiga na 8. Manzo Allah ya gama koyar da salatul Ibrahimiyya sama da shekara 700. Sannan Alfakihani a cikin littafinsa na Alfajrul Munir ya ambaci salatul tunajjina. Muna gane? Na biyu shine As-Safuri, wanda shi kuma a shekara ta 894 ya ambaci wannan salatin na tunajjina. Kuma shi Alfakihanin abin da ya faɗa shine wai sun hau jirgin ruwa ne, suna tafiya a jirgin ruwa, sai aka samu iska, muguwar iska, gwagwagwa, wato iska sosai wanda ta tuntsirar da jirgin ruwa. Kawai ana cikin wannan halin fa wai bacci ya ɗauke shi. Yanzu kamar kai ne kawo jirgin sama, jirgin na zai faɗo, zai tafi, zai faɗo, kawai sai bacci ya ɗauke ka. Ai alal akallin baka tsorata ba shine ka tsaya kana kalmar shahada, amma ba dai ka ce bacci ya kwashe ka ba. Wai da shi ma ce shi Alfakihanin cewa ana an bashi labari. To ana yana yin baccin nan kawai sai mafarki da manzala sallallahu alaihi, wai sai ya bashi salatu tunajjina, sai ya ce wai su karanta wannan so 1000 wai za su tsira, wai kawai sai ya farka. Su wadda suke addini da wannan haukan. Shi yasa mutum ya tsananta shiga cikin su ya zama mahaukaci. To wannan yasa duk inda Ahlus sunna yake, ko ka yadda ko kar ka yadda, ba sa san ka. Me yasa ba sa san ka? Saboda da su suke cin karen su ba babbaka. Sun yi shekara wajen 100 suna jan mutane akan bid'a.
1978 sai Allah ya fito da wannan da'awa ta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Daga nan aka ringa janye musu mutane. Wata rana muna tattauna kwanan nan da wani malamin mu babba, mun je gurin sa da ni da Ballon Prime da Malam Yahaya, sai yake gaya mana cewa a dafa, ya ce ku kwantar da hankalin ku, da ɗan izalar da ke Rijiyar Lemo, Gwammaja, Na'ibawa, Hotoro, Brigade, ba fa ƙirga su da 'yan yatsun hannu ba, babu su. Amma a hankali, a hankali, a hankali, yanzu baka isa ka lissafa iya 'yan izalar da suke iya kwanar Jaba ba kawai. Sannan ka duba duk inda ka je, muna da masallatan juma'a, mun fi kowa, mun fi kowa masallacin kamsu salawat, mun fi kowa makarantar matan aure, don su ta suke cewa ma ba haramun ci, mun fi kowa tafiz da islamiyya, mu muka fi su wannan. To waye mana wannan? Allah ne. To wannan abun fa yana cikin ransu, yana damun su. Shi yasa zaka abu kaɗan sun zo suna neman rigima da tashin hankali. Babban abin da suke so su yaƙe mu da shi shine su ce mana wai mu maƙiya annabi ne. Na rantse ma da Allah, duk wani ɗan ɗariƙa ya san cewa Ahlus sunna masoya annabi. Amma irin abin da Annabi sallama ya gaya wa, irin abin da Allah ya gaya Annabi sallama cewa kafirai suna yi masa. Qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Mun san yana damunka abin da suke gaya ma, kamar yadda in sun ce mana makiya annabi muna damuwa. Amma ka sani man yamakin Allah ba ƙaryata ka suke ba, jayayya suke da ayar Allah. Su abin da suke nema, me za su yaba mana mutane su daina sauraron mu? Wanda idan ka koma a haƙiƙa, ƴan ɗariƙa, ƴan bid'a su suka fi kowa ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da abin da zaka yi ka faɗi dalili. Dalili na farko, a cikin su aka samu wani yaro a Sharifai ya faɗa Annabi sallama magana har gidansu aka rushe. A cikinsu aka samu Abdul Inyas wanda ya ce zai yi wa Annabi sallama kaza akan Ibrahim Inyas. A cikinsu aka samu wanda ya ce Salatul Fati ya fi Salatul Ibrahimiyya, ma'ana abin da Shehu Tijjani ya zo da shi ya fi abin da Annabi ya zo da shi. A cikinsu suka ce Salatul Tunajjina ya fi Salatul Ibrahimiyya. Wannan fa an same shi ne ta hanyar wani bawan Allah, amma gashi nan ya fi na Annabi. A cikinsu aka samu wanda ya ce da Annabi ɗan ƙanƙanin bawa. A cikinsu aka samu wanda ya ce Shehu Barhama Allah ne ku bar tambaya. A cikinsu aka samu wanda ya waƙar afwan afwan ya Barhama da sauran maganganu. Na rantse da Allah, su sun san su ne maƙiya Annabi, domin sun fi ganin mutuncin shehunansu akan wa? Akan Annabi. Sun fi ganin kyan hanyar da shehunansu suka kawo sama da hanyar Annabi. Amma idan su ‘ya'ya ne suna son Annabi, da mu da su kowa in yana da wani abu da yake yi wanda wajen koyarwa Annabi ya ajiye, a dawo kan Qur'ani, a dawo kan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma yasa suke gaya muku wannan? Suna gaya muku wannan ne don su cutar da ku. Yanzu idan muka ɗauko qadiyyar Malam Lawan, ba rudin da ba su ba, ba tashin hankalin da ba su kawo ba, amma aka ringa bi a hankali a hankali. Muka kira gwamnati muka ce gwamnati ta yi adalci. Ba ta muka ka a ce Malam Lawan ya yi laifi ba, a'a, ai adalci. Adalcin da za a yi shine a kawo malamai ƙwararru masana su zo su titsiye Malam Lawan su mai tambayoyi, shin yana da ansa ko bai da ansa? Kuma gwamnati ta amsa, Allah ya saka mata da alkhairi. Gwamnati ta ansa ta yi, aka sa rana, aka zo da littafai, suna yin tambaya, in za a ba su ansa nan take za a ce ga littafi. Duk ansa da aka ba su ya ce ga littafi. Tambaya ɗaya aka tambaye shi, ka zo da littafin? Ya ce ban zo da shi ba, amma aka buɗe littafin a cikin kwamfuta kuma aka gaya musu. Saboda su dama su da kake ganin su kuri ne, shekarar mu 60 ana karantawa a gidanmu, na yi shekara 30 a makarantar zaure, na yi shekara kaza a guri kaza, amma me ya amfanin karatun da ba a ganewa? Ba sa ganewa, ba sa ganewa. Za ga suna ta kurin ilimi, suna ta kurin ilimi, kana girmama su, amma ran da mutum ya buɗe baki ya magana, daga ranar za a gane cewa ashe wannan authority ne shi a cikin jahilci.
Authority ne. In kana neman jahilci mai hujja, to wannan. To bayan an yi zaman an gama, sun tabbatar ba wata makawa, mutanen gari duk sun fahimta. Mu da abin da yasa muke so a yi zaman dan mutane su gane abin da ake so a liƙa Malam Lawan ƙarya ne. Kuma wannan zaman ya tabbatar da wannan cewa ƙarya suke. Tsabagen ƙiyaye da suke Ahlus sunna ne, shi kuma ya takura musu da karatun Jawahirul Ma'ani. Boga dan gidan Dahiru Bauchi ya fito ya bayani ba a ban mana littafin mu ka karanta mutane littafin musulunci. Gashi littafin nasu na arnanci ne. To babban abin da ya fi tashin hankali, babban abin da ya fi tashin hankali shine abin da wani ana kiransa Professor Mai Bushare yayi. Wannan Professor Mai Bushirin muna girmama shi yadda ya kamata. Amma an je an yi zaman nan, a gurin zaman nan ka kasa cewa komai. An kama dalilai ka gamsu. Yanzu ka fito kana cewa wai Malam Lawan bai gamsar ba. To ashe ba alƙalanci ka zo yi ba, ashe ba duba gaskiya ka zo yi ba, kai ma party ne to the case. To kuma ba yadda za a case ɗin da kake ciki, ba yadda za a case ɗin da kake ciki kuma ka zama kai ka zama alƙalai. Wannan ko a shari'ar Allah ko a shari'ar Bature. Shi yasa suke cewa wai akwai two principle of justice. Na farkon su shine audi alteram partem da kuma nemo judice in causa sua. Audi alteram partem yana magana akan a baka ra'ayi wannan fair hearing. Nemo judice in causa sua yana magana ne akan cewa ba yadda za a yi case naka ne kuma ka zo kai hukunci akai. Mun ɗauka Mai Bushira zuwa ya ji gaskiya ya faɗi gaskiya, ashe shi zuwa zai yi by hook or crook sai an ce Malam Lawan ya laifi ko da bai ba. To kalubalen da za mu yi Malam Mai Bushira, kai babban malami ne, professor ne, in dai da gaske kake faɗar abin da kake faɗa, dan Allah ka fito kai ka zo ai muƙabala da kai tsakanin kai da Malam Lawan akan wannan matsala. Daga ranar za gane shekara 40 da kai kana koyarwa a jami'a, Allah ta banza ce. Wallahi daga ranar zai gane ta banza ce. Domin baya ganewa kuma bai fahimta ba. Ya kun yi tambaya an ba ku ansa, dama abin nan babu, yanzu nan zan taho karatu. Wani bawan Allah ya ce mun, ya ce Malai Sa, ni fa da na ji magana nan sai da naje na ji. Ya ce misalin ma da ake cewa ya misalta annabi da dabbobi, ni ban ga inda ya misalta ba, babu wannan misalin a ciki. Amma gabarsu da kiyayyarsu ta sa wai dole sai an yi irin wannan. An Mai Bishirin yana magana cewa wai a mazhabas ta Malikiya da kuma littafin Asarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Ai a matsayinka na dan dariƙa ba ne kamata ka kawo ba, sai ka kawo As-Saiful Maslul ala man Shatamar Rasul na Subuki, shi za ka kawo. Wanda dama shi ma Subukin ƙofa da gurin Ibn Taymiyyah. Shi za ka kawo. Shi za ka kawo. Amma a nan wai Ibn Taymiyyah ya zama mutum, wai yanzu a kawo shi. Wallahi ko Majmu'ul Fatawa za a kawo, ko me za a kawo na Ibn Taymiyyah, abin da kuke tuhumar Malam Lawan Triumph babu shi. Kawai kiyayya ku da sunna ce ta sa kuke yin abubuwan da kuke so ku yi. Abu na ƙarshe kawai sai na ga wani yaro wai ya je na cewa wai su ba za su haɗa kai da ƴan izala su yaƙi masussuka ba. To da ina ruwan biri da gada? Me alaƙar mu da ku? Ku kuna kare aƙidun kafirci, mu kuma muna kare aƙidu ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya kenan. Na biyu, inda a ce za ku iya maganin mu, to kamata ku yi maganin ɗan izala tun 1978. A na lokaci kamata ku yi maganin su. Amma sai da muka zama mun yi kaka gida a gari, masallatan mu ake zuwa sallah dan mu muka iya karatu lafiya. Kuɗin mu ake so a ji dan mu ne, dan mutum ya ba shi da kuɗin da zai je Saudiya, in ya zo masallacin mu a nan zai je da ake larabci kuma a Saudiya. Muna gane ha? Sannan kana so ka ji Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Nasa'i da Abu Dawud da Ibn Majah, sai ka zo masallacin mu. Su fa da azumi tafsiri fa a rana ɗaya, a awa ɗaya sai a tafsirin izu 2. Innal ladzina amanu, lalle suka wanda suka yi wa amilu salihati kana lahum jannat, da ka baki fasara. Ba a gane komai. Wai yana cewa ba za su haɗa baki da musu yaƙi musussuka ba. Ai shi musussuka Allah ne zai yaƙe shi. Kuma ka jira har ƙarshen musussuka, Allah ba zai taɓa barinsa ba. Wai a gurin su wai su ƴan shi'a musulmi ne, su musussuka musulmai ne a wajen su. Musulunci irin nasu. Ba musulunci irin na Allah ba, in musulunci irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Su a wajen su wanda ya ce bai yarda da hadisin manzon Allah ba musulmi ne. Dan shi'ar da ke zargin Annabi sallama Ya zagi matansa, ya zagi sahabbansa, shi ma duk wannan musulmi ne, ce Qur'ani bai cika ba, duk musulmi ne. Saboda tsabagen gaba da ahli sunna. Abin da za mu gaya muku, mutu bi gaidikum. Ba yadda za ku yi da mu, sunna ta yi kaka gida. Shi sa yanzu su kansu mun koya musu ilimi. Kaga da ba sa karatun majalisi, mun koya musu. Ba sa lacca, mun koya musu. Sannan yanzu mutum ba sa karatun mata, mun koya musu. Sannan mutum kowaye shi yanzu in ya zo sai ya ce a cikin wani ingantaccen hadisi, saboda ya san muna jin sa, in bai inganta ba za mu fito majalisi mu ce hadisin da malam wane ya ja, wannan hadisin da babban hadisi ne, kuma duk girman ka, duk shekaran ka. Wasu kuma sai zo su ce wai za su ɗauki mataki, irin wai za su ɗauko makami. Wani abin da zan ce kawai shine, to wai tunanin mutum shine kawai sai mutum ya ɗauko makami kawai sai ya dake ka, kai kuma gan ya gama dukan ka ko ya sare ka, sai ka ce mai wa ibadur rahmanil ladina yamshuna alal ardi hauna. Haka ne zai faru? A akwai famani ita da alaikum fa tadu alai, akwai wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi, akwai wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Sai mu amfani da wannan. Kuma dan Allah, mutanen da da ake ƙirga su da yatsun hannu, kun kasa maganin su, sai yanzu da suka zama al'umma ku ce za ku yi maganin su. Kuma mu da mun san Allah ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjuna wa kana Allahu aliman hakima. In ko da ke mu muka ji zafi, kuma muka da ke ku za ku ji zafi kamar yadda za mu ji zafi. Sai dai muna sare a gurin Allah da irin abin da ku ba ku sare. Da haka wannan qadiyar an gama ta, domin dama mutanen gari kuke ruɗa, su kuma yanzu sun gane dama ku fankon fayau ne, ba aya ba hadisi. Wani a cikin sai taso da wata fuffuka, Malam Abubakar Kandare ya ce to in muƙabala kake so kai da yaran nan, sai mu baka da shi. Sai ya tsaye saboda ya san cewa karan babu daɗi. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda dai kuskure, Allah mana afwa. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.